To yanzu jaruma, a cikin kaso biyu za ki ɗauki ɗaya. Aure ko fim?
Kai, aure.
Kina da wani tsayayye ne?
A'a, babu, sai dai in fatan Ubangiji Allah ya kawo mai amfani.
Amin ya Allah. Me yasa kika zaɓi aure?
Saboda dalilin da yasa na zagi aure? Gaskiya na gaji. Kuma na gaji da irin wannan ƙalubalen da nake fuskanta na zage-zage, na cin mutunci, na wani kallo da ake min, to gaskiya duk na gaji. Ya kamata a ce ni ma dai in ɗan shiga daga ciki.
Yanzu kina so ki ce idan kika samu mijin aure kin daina fim?
Insha Allahu.
In kuma ya ce ki ci gaba, za ki ci gaba ko kuwa?
Ai ko yana da ra'ayi gaskiya, tunda dai na yarda cewa bauta zan aure, dama bauta ne. To tunda na yarda cewa bautar zan yi, gaskiya a bautar zan tsaya. Ko yana da ra'ayin in ci gaba da fim, ni gaskiya bana ra'ayi.
Kin taɓa aure ne ko kuwa budurwa ce?
Na taɓa aure.
Kina da 'ya'ya?
Ina da yaro.
Guda ɗaya? To yanzu misali a za ki iya auren ɗan fim?
Zan iya auren ɗan fim mana.
Saboda me za ki iya auren ɗan fim?
Saboda sana'ar mu ɗaya, na san shi, ya san ni, ya san halina, na san halinsa. To zan iya auren sa.
Za ki iya aure. Amma to me yasa wasu 'yan fim suke cewa ba su iya auren ɗan fim ɗan uwansu ba? Kuma me yasa 'yan fim ɗin maza in suka tashi aure ba sa auren 'yan uwansu mata 'yan fim?
Saboda dalilin da yasa irin haka ke faruwa, kishi ke kawo haka. Akwai zafin kishi. Tunda dole ka san 'yan fim mu muna da farin jini. Ko ba gaskiya ba, duk da dai ana zagi mu amma ana son mu. Za ga kowane lokaci minti 1 an kira ka, minti 2 kin ɗaga waya, wannan mace ce, wannan namiji. To in kina da kishi ba ki auren miji ɗan fim ba. So da yanayin ɗaga wayan sa, mu'amalarsa da mata. Tunda dole ko ta kira ni ina son ka, wata ma kawai gidan za ta zo.
Takanas.
Takanas kawai ta zo gurinsa, kuma son shi take, kuma ta san ke matarsa ce. Bayan da zaki. To ke ma kuma kina da irin masoya. Ka fuskanci? Wanda ku dinga waya. Mafi akasari dai kishi ne ke hana mu auren junan mu ƴan uwa. To amma yanzu abin da in Allah ya kaddara, ai kishi halaka ne. Amma in mutum na son ka, akwai abun da zai iya gyarawa. Ai akwai mazaje da yawa wanda in suka shigo gida ba su ɗaga waya ba. Sai dai in sun fita su ɗaga waya.
An ce matan fim ba sa iya zaman aure, ya abin yake? Waccan ta yi ta fita, waccan ta yi ta fita, me ya abin yake?
Gaskiya ba haka ba ne. Kusan zaman aure sirri ne. Kuma zaman aure babu wata mace da a duniya ta so a ce a fara irga mata aure ita bazawara ce. To sai muna samun ƙalubale idan mun yi auren. Ciwon abu kaɗan zai faru sai a ce ke ne ba za ki zauna ba. Wani namijin ya aure ki ƴar fim ce, dama auren ƙarya kuka yi. Ya shi ƙarfinsa bai kai ya aure ki ba, amma zai nuna shi ya kai. Ko kuma iyayensa ba sa so. Ko kuma ba da zuciya ɗaya ya aure ki ba, dama ya aure ki don wata manufa ne. To wanda da ya biya wa kansa wannan
mafita, buƙata.
Buƙatar tashi, zai iya sakin ki. Wani kuma zai ce miki ma baya buƙatar ɗa, ba za ku haihu ba. Ke kuma kina buƙatar Haihuwa.
ɗa.
Kin ga dole za ku rabu. To amma dalilin mu ɗan fim ne, shi mazan ba lallai a ce ƴan fim muka aura ba. Kaga ba lallai ba ne su nasu sirrin ya fito, sai dai mu namu shine zaka ga yana trending. Ba ma aure, ba ma aure, ba haka ba ne. Wallahi ba macen da take aure a fim ta fito kuma ta ji daɗi a rayuwarta, gaskiya babu.
To me yasa in auren ya mutu suke dawowa fim ake karɓar su a ci gaba da sa su?
Eh to dalilin da yasa za a iya karɓar su gaba da sa su, akwai su da dama wanda misali ba su da ƙarfi kuma iyayensu ba su da ƙarfin da su iya riƙe su ko kulawa da su. Akwai wanda dama in ka kula wanda su suke riƙe gidajensu, gidajen iyayensu. Haka ne? To idan kin yi aure kin fito miji ya sake ki, za ki zo ku dinga gogayya da mamanki, kina hamma tana hamma. Dole tunda baki da wata sana'ar da tafi fim, dole da ita za ki ƙara dawowa ko Allah zai datar da ke ki ci gaba da kulawa da iyayenki da ƴan uwanki da ƴaƴanki.
An ce tsakanin ɗan fim da ƴar fim yawanci duk ba shiri ake ba, sai an sa kamara sannan a yi ba da yadda ake so, amma a bayan fage in an duba an bi salsala ba shiri ake ba. Me yake kawo haka?
Eh to akwai haka, kuma gaskiya akwai wanda ba hakan ba. Dan fim da ƴan fim ai kaman ƴan uwan juna ne, uwa ɗaya ne uba ɗaya. Abin da zai faru a ce ba ma shiri, muna da yawan da ba lallai mu san juna gaba ɗaya ba. Haka ne? Ka wasu za su iya zuwa kamar ƴan kallo, kaga suke fita da wannan abun ba ma shiri da junanmu.
Sosai.
Saboda za su ga irin na shigo ƙila ban kula da kowa ba, na ci gaba da uzuri na. Ba wai ba ma shiri ba ne, saboda ban san su ba ne, ko kuma su ba su san ni ba, ko kuma sun san ni a fim a mazauna na jaruma, to ni ban san su ba. Kun ga abin da ta haɗa musu, salamu alaikum, ina wuni, ina gajiya, kowa zai ci gaba da uzurinsa saboda yawan mu ai ya ɓaci da za a ce dole kowa ya san kowa.
Wace ƙawarki?
To ƙawata, ina da ƙawa babbar aminiya ta guda ɗaya, Husna.
Waye ubangidanki a Kannywood tun tale-tale na farko?
Gidana tun tale-tale na farko shine baban nan Suleiman One Boy.
To yanzu a cikin biyu zaɓi ɗaya. Kilishin Laure ko kuma baban nan?
A'a, a cikin biyu zaɓi ɗaya.
Zaɓi ɗaya.
Kilishin Laure ko baban nan? Gaskiya na zaɓi kilishi.
Saboda me?
Saboda dalilin da yasa na zaɓi kilishi, baban nan ya min abubuwa da yawa a rayuwa wanda ba zan iya manta da shi ba. To amma a lokaci ɗaya ya yi min wani abu kuma wanda bai cancanta ya min ba. To lokacin shi kuma da ya min, sai zanto shi kuma kilishi lokacin ya ja ni a jiki, ya cire min kewar abubuwan da aka yi min. Tunda bari zan iya faɗa wa duniya ma abin da ya faru, ba wani abu bane ba. Ni jarumar su ce kuma na tabbatar suna ji da ni, kuma ina ƙoƙari sosai akan aikin su. To akwai wani abu da ya faru wanda suka ce wai ni jini na ba shi da ƙarfi, wanda ba su iya aiki da ni ba saboda jini na ba shi da ƙarfi ba. Sai na ga to kaga Allah ne ke sa jinin mutum ya ƙarfi, Allah ne mai yi, Allah ne kuma.
Kuma kin yarda da shi.
Kuma na yarda da shi, na da shi ya so ya gani a haka, kuma hakan da nake na gode. To lokacin da wannan abin ya faru da suka daina sani aiki, gaskiya na zo na shiga damuwa saboda na saba da su, kuma ba wani kamfani mafi akasari da ke musu aiki.